'Yan uwa musulmi, yau khutubanmu insha Allah tana magana akan wajabci na musun bid'a. Wajabci ne, wajibi ne, ba wai ana so ba ne. Ita bid'a wajibi ne a faɗa da ita. Kamar baƙin maciji ne a cikin gidanka, kaga ba za ka ƙyale shi ba, saboda ko ya ga baya gare ka ko ka ga baya gare shi. Sannan sharrin bid'a, duk lokacin da bid'a ta bayyana sai an rasa wata sunna ta Annabi. Bid'o'i na watsuwa, sunnonin Annabi na mutuwa. Saboda haka yake wajibi ga duk ahlus sunna ya zan yana da makami na faɗa da bid'a. Yadda aka san da cewa sojoji suke tsaron ƙasa daga kowace irin barazana da za ta hito daga wajen ƙasa, sojoji suke kare ƙasa, to malaman addini, malaman sunna, su kuma sojoji ne na kare sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk inda za a hito a sami wani gibi ga sunna Annabi, to wajibi ne su malaman addini su yi tsaye su ga ba a samu ba. Sunna Annabi ta yi tsaye daram, ta tabbata. Ta yin musun bid'a wajibi ne, kuma aiki da bid'a mardudu ne, ma'ana abin da ba a karɓa. Amma mu saurari mi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin wannan, daga hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma asaru na sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya zo cikin Sahihin Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wanda ya kirkiro a cikin wannan al'amarin namu na addini abin da baya ciki yasa, to wannan abin abin maidawa na gare shi, ba a karɓa, ba aso, kuma ba a bashi lada, aikin nan nashi batacce ne. Haka kuma yana cewa wanda ya aikata wani aiki wanda babu umarninmu a cikin aikin nan, wannan aiki abin maidawa ne. Ashe yan uwa musulmi, ya tabbata da wannan hadisin, ingantaccen hadisi, riwayar Muslim, cewa aiki wanda an ka haddasa a cikin addini ba a karɓa dai. Duk abin da ko an ka ce mardudu ne, ba a karɓa, ya zan ɓatacce. Duk abin da a ɓatacce ko babu lada gare shi, babu yan sakamakon shi. Ashe ko duk abin da ya kasance haka, wajibi ne a yi musun shi. Ga wani sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi bin Mas'udin, Allah da shi, yana nasiha ga al'umman musulmi baki ɗaya. Al'umman musulmi baki ɗaya kamar nasiha, yana musu nasiha da biyar sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallam da barin bid'o'i da aka hadasa. Yana cewa taƙaitawa a cikin sunna ya fi yin ƙoƙari tuƙuru a cikin bid'a. Abin da yaka nuhi da shi, yana nuhin aiki ɗan kaɗan ne akan sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi daga yawan aiki wanda an ka aikata akan bid'a. Ka yi aiki ɗan kaɗan ne bisa ga sunna ya fi ka yi aiki mai yawa a cikin bid'a. Abinda Abdullahi bin Mas'udin ke cewa kenan, ya nemi al'umman musulmi gaba ɗaya na duniya nasiha cewa su tsayar da ayyukansu ga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, gas su yi bid'o'i, gas su ƙirƙiri bid'o'i. Ƙoƙarin ɗan bid'a wahala ce kawai, yana wahalar da kanshi. Aiki wanda yake na bid'a, wanda ba a shar'anta ba, ba a shar'anta shi ba, saboda haka ya zama aikin banza, babu lada gare shi. Kuma ba wanda an ka sunnanta ba ne, aka samu sunnancin shi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to ba za a ba lada akan shi ba. Amma idan ya zama aiki wanda aka shar'anta kuma wanda yake an sunnanta shi, wato an samu asalin shi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, za a ba da lada akan shi. An sani ko alhasanatu bi ashari amsalha.
Aikin ƙwarai yana da ladan lunkin lada 10 na irin shi, ana lullunkawa, amma sai in abin ya yi daidai da sunna. In bai daidai da sunna ba, ba maganar ba da lada aka yi ba, maganar laifi ake yi. Yanzu tsirar ka kai laihinka shi ake duba, ba wai magana a baka lada ba. Ka tahi bi ɗan lada, ka dawo da zunubi. Abinda an ka haddasa wa da annabi bid'a, za a yi raddin shi da ma'abucin shi. Raddi ne aka yi, kwai raddi aka yi mai. In dai aiki bid'a na kwai, sai a mai raddi. Kuma ba a ba da lada a kan shi idan an ka yi, ba a samun lada, saboda aiki ne wanda yake ba na ƙwarai ba. Aiki bai zama na ƙwarai sai in ya yi daidai da karantarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan yake zama aikin ƙwarai. Kuma ya samu sharaɗi na biyu, ya kasance an yi shi da ikhlasi saboda Allah. Ga wani sahabi, Huzaifatu bin al-Yamani, yana cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa shi kowa na tambaya annabi daga alkhairi, shi sharri yake tambaya annabi don ya fada ciki. To Huzaifatu bin al-Yamani, Allah da shi, misali ya buga mai ban mamaki, ya buga wani misali mai ban mamaki game da tsoratarwa daga bid'a. Sai ya samu duwatsu guda biyu, sai ya ɗauki dutse ɗaya sai ya aza a kan ɗayan. Kamar ya samu duwatsu guda biyu masu faɗi wanda ana iya rabka dutse guda akan guda kuma ya game tsakaninsu. To sai ya ɗauki dutse guda sai ya ɗora akan dutse ɗaya. Sannan ya ce masahabban shi, kuna ganin abin da a tsakanin duwatsun ganin a haske? Kuna ganin abin da a tsakaninsu? Yake ce masahabbai ne. Suka ce, ya Aba Abdullahi, ba mu ganin komi na haske tsakaninsu in ba kaɗan ba. Ɗan kaɗan muka tsinka inda bai yi da daɗewa ba tsakaninsu ba. Inda bai yi da daɗewa ba. Sauran abin da a tsakaninsu ba mu gani. Sai Huzaifatu bin al-Yaman ya ce, wallazi nafsi biyadihi latazharanna al-bid'u hatta la yura min al-haqqi illa qadara ma baina hazaini al-hajaraini min an-nuri. Wallahi latafshuwanna al-bid'u hatta idza turika minha shay'un qalu turika as-sunnah. Huzaifatu bin al-Yaman ya ce, ina rantsuwa da wanda rayuwata take hannun shi. Yana rantsuwa da wa kenan? Yana rantsuwa da Allah. Man kana khalifan falyahlif billahi aw liyasmut. Ina rantsuwa da wanda rayuwa ta take hannun shi, ya ce la tazharanna albid'u, wallahi bid'o'i sai sun bayyana. Kaga lokacin sahabbai na abin bai lalace ba ƙwarai, bai lalace ba. Yana faɗi cewa wallahi bid'o'i za su bayyana, za su bayyana har a kai wurin ba a ganin komi na gaskiya wanda yake sunna face gwargwadon abin da a tsakanin duwatsun ga guda biyu da ni aza ɗayan bisa ɗayan. Yace wallahi, wallahi la tafshuwanna albid'u, wallahi sai bid'o'i sun watsu, watsuwa za su yi su shiga ko ina, hatta idza turika minha shay'un qalu turika sunna. Sai an kai in an ka bar wani abu bid'a ta, in an ka bar sai a ce an bar sunna. In an kai wani abu mutum bai bid'a ba, sai a yi ta faɗa da shi. Yanzu irin inda an kai to taron suna, mi aka ɗauke shi? Sunna an ka ɗauke. Ka mutum nawa an kai faɗa da su, kuma ma auren su ma ya mutu akan kin taron suna, akan kin taron suna fa ya bar sunna annabi. Kuma har da malaman gari kitattu sai su goya baya. Ka san shi mallami dan bid'a ya hi kowa lalacewa, ya hi kowa zama baya. Abu bid'a na, amma in an bar shi saboda ya riga ya shiga cikin mutane, ya riga ya watsu, sai a ce an bar sunna. Kamar yadda maulidi yake a yau yanzu, saboda an yi amfani da jahilcin mutane, ko ina ƙoƙari aka yi a tusa musu maulidi a matsayin sunna annabi, a matsayin sunna aka so a gwada mutane maulidi, sai a yi ta yawo gari gari, ana yawo Da wata guda aka maulidi, kuma cikin kwana guda ranar maulidi suna sa ta 12 ga watan Rabi'ul Awwal. In an yi maulidin kuma shikenan. Amma da yake bid'a kullum ita karuwa ta kai, kun ga yanzu da shekara har shekara maulidi aka yi. Wanda ya bar sun maulidi, me ake cewa? Gani aka kuma ya bar sunna. Kai gashi ma riƙa tasbaha wagga, sai ga mutum ya saba, gashi nan riƙe da tasbaha yana yawo, yana tuka keke da hannu guda, hannu guda na can riƙe da tasbaha. Kuma kila cikin kasuwa yake, kila cikin bisa hanya yake. To daɗa da wacce zuciya zai yi tasbihi, da wacce zuciya zai tuka keke? Ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfihi. Ba mai zuciya biyu. Yana nan yana surutu, yana nan yana ciniki, amma ga tasbaha ne na riƙe da shi yana kwal kwal kwal. Nawa kaza? Yace kawo kaza kaza kaza. Tasbaha hannu hana ce yana yi, ana cin ana kidan. To daɗa wani harshe gare shi na zikirin, kuma wani harshe gare shi na ciniki. To yau tasbaha ga in ka barta yau, da za ka gamu da wani ka amshi tasbaha ka kace, ka tono jidali. Ha, yanzu in ba masallacin gaba, ina aka ɗauki tasbaha a ƙone? Duk wanda muka ga tasbaha ta, kun taɓa ji ana cigewar babbar tasbaha? Da ka barta an samu sa'a, sai a ɗauka a kace a ƙone, saboda an yi jihadi an raba ka da bid'a. Wallahi ai wa ga tsada gare ta, bakaran ba, bakaran ban mahaukata kenan. Me bakaran ba? Bakaran ba hauka. Turare ka sa mata bid'a, a ƙawata, a samu tuntaye a liƙa mata tuntu tuntu, wani ana liƙa mata tuntu 10. Duk dai alama ta cewa ga bid'an nan ana ta yi mata rasu. Bayan bid'a kuma ana yi mata rasu ko ina, ta dai girma ta ƙarfafa. To al'ada ce. Sai ga ɗan musulmi aljihu ba tasbaha sai kwalin sigari. Gakku sake kumance mu bi al'adunmu na gargajiya. Kun ga tasbaha al'adar gargajiya da ko wani mawaƙi me yake cewa? Aljihu ba tasbaha sai kwalin sigari. Gan mu matsa, eh, gan mu matsa, gan mu matsa, gan mu sake mu mance mu bi al'adunmu na gargajiya. Kaga kai dan tasbaha, al'adar gargajiya ta haka bi, ba addini ba ce, al'adar gargajiya ce. Amma wani an ka ba gani yake an bar sunna. Ya kake riƙe da hannu sake? Yanzu in an ga hadarin mota yanzu, wanda duk ai aka gani da tasbaha an san musulmi na. To tasbaha alamar kiristanci ta yi. Gawa an ka samu ba kiristoci ba. Don mun gane ka tasbaha, mu ba mu cewa kai musulmi kake, don ba alamar musulunci ta ba, alamar kiristoci ce. To shi na Huzaifatu bin al-Yaman ce wallahi sai bid'a ta watsu, watsuwa za ta yi, har idan an ka bar wani abu daga cikin bid'an nan sai a ce an bar sunna, an bar sunna. Kuma sunnonin za su mutu har a kai an mance da wasu sunnoni. Yanzu mu dawo cikin gida. Wani yasa wannan sunna wadda hadisai sun ka nuna wajibcinta, misa ta samu matsala a yanzu, kuma hatta shigo cikin Ahlus sunna? Sunna barin gemu ta samu matsala har cikin Ahlus sunna. Da mun ganka kana kwaskwari ma gemu, mun san dan banza ne, ba sunna ta ce kai ba. Sunna ka bar shi yadda yake, bar shi haka nan. In Allah bai son shi, bai dan maka da shi. Alhamdulillah, wajen wando da wuya ga wani Ahlus sunna ya saki wando ne har ƙasa. Da wuya, yana da wuya, sai dai in sunna ce abbaiwa da shigo ta sosai ba, ya sha ta ya ji daɗin ta ba, amma da wuya ga Ahlus sunna ya saki wando ne ƙasa. Amma kan gemu, mai wa'azi kake gani ya bi gemu yana sassaƙewa, yana sassaƙewa, yana sassaƙewa.
Hadda malamai, manya-manyan malamai masu wa'azi na ƙasa, ka dubi gyammansu. Kowane ya bar geme irin gemin munafukin Allah. Wannan gemin munafukai na ana yi ana sassabewa, ba gemin sunna na ba. Gemin sunna annabi ya yi umarni, wa amara nabiyyu an tu'fa lihya wa tuwaffara wa la tuqassa. Annabi umarni yayi a cika gyamma, an tu'fa lihya, a cika gemu, wa tuwaffara, a cika ta kat, wala tuqassa, ga a kace komi daga ciki. To umarnin annabi akan me yake? Akan wajibi. Don haka wani wajibi ne wanda annabi ya ce ai shi na haka bari har wai kana ganin ba komi. Wanda dan siyasa ka aske geme, kai ma ahlus sunna kuma mai wa'azi kuma ka aske gemu. In ma baka aske ba, sai ka bar gemun da bai da amfani, don da ka sassaƙe shi ka bar shi, da ka aske shi uwa ɗaya uba ɗaya ne. Don munahucci ne, ba a ce ka rage ba. Wala tuqassa, annabi cewa ga a kace, kai ko ka kace. To ina ka bi umarnin annabi sallallahu alaihi wasallam? Barin gemun ka barin gemun munafukai na kai. Ba ka iya sassabe shi gaba ɗaya, amma kuma ba ka iya barin shi da annabi ce. Kai baka wa Allah da'a ba, baka wa annabi da'a ba, wato ka bi shashe na shedan. Shedan ya gwada ma rage. Tunda kana shiga cikin manya-manyan mutane ana hulɗa da kai, ai bai kamata ka bar gemun kai tsawo ba, mutane za su kalle ka daban. ‘Yan uwa, a ji tsoron Allah game da wagga sunna, wallahi an zalunce ta. Wagga sunna ta gemu an zalunce ta, kuma musamman malamai masu wa'azi su suka fara zaluntar ta. Ku yi hatara. In an ka ce ka yi abu, annabi sallallahu alaihi wasallam ce: "Idza amartukum bi shay'in fa'tu minhu masadatum wa idza nahaytukum an shay'in fajtanibuhu." In ni ba ku umarni da abu, ku yi gwargwadon ikon. To gemu, wani gwargwado aga ikon ka wanda baka iyawa ga gemu? Kai ba dan sanda ba, kai ba soja ba, kai ba immigration ba, kai ba custom ba. Wai wata lalura a gare ka don Allah ta ka aski gemu? Wata lalura gare ka wadda in ka bar gemu wannan lalurar ta ka ba ta yi wa? Faɗa mana lalurar ka ta aski gemu. Kai kuma mallam mai wa'azi, mi an lalurar ka ta rage gemu? Ka zama munafikin Allah. Tabbas gemun da ka bari, barin munahucci kai mishi. Ai sunna gaba ɗaya aka shiga. Ya ayyuhal ladzina amanu udkhulu fi silmi kafa. Ku shigo musulunci baki ɗaya, ba rabi rabi aka yi ba, ba a rabi rabi, gaba ɗaya ake yi. In za ka yi sunna, ka yi ta gaba ɗaya. In ko ba ka yi, to ka zan ɗan bid'a gaba ɗaya, a san da za a iza ka. Haka ahlus sunna yake da sunna annabi a da. Amma kuma a yanzu abin mamaki, sai an ka ɗora rafashewa. Ai magana shi Huzaifatu bin Limani ce, yace lalle bid'o'i za su wasu har fa inna shaytana qad adafa bid'atan ta kulli sunnatin fashtahidu fi daf'iha. Sha Usman yace shaytan ya raba biɗa ƙarƙashin kowace sunna, kowace sunna shaytan ya raba biɗa. Sai Sha Usman yace fashtahidu fi daf'iha, ku yi ƙoƙarin ture ta. Bai ce ku barta ba, ku yi ƙoƙari ku ture ta. Kuma yadda Abdullahi bin Mas'ud ya ce nuhi aiki kaɗan ne bisa ga sunna ya mai yawa bisa ga biɗa. Ai Sheikh Usman, duk mutumin da in an ka sallama sallah ya subhanallahi 33, walhamdulillah 33, wallahu akbar 33, ya cika 100 da la ilaha illallah, an gafarta mai zunubai ne ko da sun zama kwatancin kunhan gulbi, an gafarta mishi. Wannan mutum sai ya ce to ai ni zan rinka yin ɗari ɗari, tunda dai har 33 an gafarta ma, to ina ta ga 100? Ya ce ni ɗari ɗari zan rinka yi. Sai ya rinka yin 100, subhanallahi 100, walhamdulillahi 100, wallahu akbar 100, duk kowane 100. To sai mafalki, mafalkin alkiyama. Saboda Allah yana so ne da alkhairi, sai ya tsawata mishi. Ga alkiyama ta tsayo, ga mutane sun tsayu cikin hirgita, cikin ban tsoro, mutane sun tsayu cir. Sai can ya ji ana kira, aina zakirun, ina ma zikirin Allah? Ya ce sai ni ga mutane suna yi can inda ake kiran nan. Mutane ko tururuwa ɗaya suka suna yi can inda aka kira.
Aina zakirun? Yace da nigga suna tahiya, ni ma sai ni tashi ni tahi. To yanzu harka ta kenan, tunda masu zikiri an ka ambata, kuma mu muna cikin masu zikirin. Ya zo ya isko sansanin mutane gewaye da masu ba da sakamakon. Ya ce sai duba ga mala'iku tsakiya suna ba mutane ladan zikirinsu. Wanga ya zo ya ce ya faɗi yadda zikiri a bashi lada dai, wanga ya zo a bashi, wanga ya zo a bashi. Ya ce ban gushe ba ina tura ana tura ta, ina turawa a ture ni, ina gwaggoriyo. Ya ce sai da mutanen da a wurin duka sun haƙare, ni ɗaya na rage. Sai ni ce ma mala'ikun nan, ina ta lada? Faƙalu malaka inda na shay'un. Mala'ikun suka ce a'a, mu ba ka da komi a wurin mu, ba wata lada da aka ce mu baka, waɗanda aka ce mu ba mun ba su. Qala falima a'taytum haula'i? Sai ce to waɗanga da kuka ba su, dan mi kuka ba su? Sai suka ce waɗannan da ka gani sun kasance suna zikirin Allah, yazkuruna Allah dubar kulli salatin, subhanallahi 33, salasan wa salasina, alhamdulillah salasa wa salasin, wallahu akbar salasa wa salasun. Haka suka kasance suna yi 33 uku. Kun sabin da ya ce? Sai ce ana a'malu min kulli wahidin mi'a, ana a'malu min kulli wahidin mi'a. Ai ni duk ɗaya ɗin ga da suka 33 uku, ni ai duk kowane su sai na yi 100. Qalu ma hakaza amara sahibu shari'i walidhalika ma laka indana shay'un. Suka ce to ai mai shari'a ba haka ya umarni ba, annabi ba haka ya ce ba, bal amara bi salasi wa salasina, ya ce ayi 33, kai kuma kana 100. Malaka indana shay'un, baka da komi a wurin mu. Alqasdu fi sunna khairun min al-ijtihad fil bid'ah. Kun ga takaitawa ga sunna, ko kaɗan kai ga sunna, ya yi ƙoƙari game da bid'a. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah yana jarraba ku ya gani wa kyawun aiki, ba wanda ya yawan aiki ba, ba yawan aiki aka buƙata ba, kyawun aiki aka buƙata. Me a kyawun aiki? An same shi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma an samu ikhlasi a cikin shi. Yace sai ni falka hirgice hirgice falka. Yace to daga yau duk abin da Annabi ya ce ai kaza, ban sake ƙara komi. Ba wai wanga tasbihi ba, duk abin da Annabi ya ce kaza aka ya ce na alƙawari ban sake ƙarawa. Kaga Allah ya tsamo shi da ya gwada mai a cikin mahalki, kuma sai ya ga cewa ya shiga cikin haɗari, sai tuban mu Allah. To bid'a da yadda aka riƙon sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, abin yana baka mamaki. Akwai wani gari da na zuwa karantarwa can farkon izala ɗin nan. ‘Yan izalan lokacin na abin da suka su shidda. Wani ɗan al'ada in suka biya ya ce ku shidda ɗin nan ba ku ragewa ba ku ƙaruwa. ‘Yan shidda aka ce, ‘yan shidda aka ce musu. Sai Allah ya fara buɗawa. Yau wanga ya shigo, gobe wanga ya shigo, har sun haka suka yi masallaci na Juma'a. Masallacin nan so uku ana ƙone shi. Kaga ɗan bid'a ɗan banza ne. Wani ahlus sunna yana hira ya ce kun gani yan mushrikai sun kore mana masallaci. Sai wani mushriki ya ce ah, ku dai kun ramma mushrikai. Komi an kai sai ku ce mushrikai, bayan dai yan daga sun tai wurin shan taba sun ƙone muku masallaci, sai ku aza mushrikai. Wai shi faɗa yake an ce mushrikai sun gai. Kaga kenan shi yana cikin su. Faɗa yake an ce mushrikai sun yi ɓanna. Faɗa yake. To ire-iren an sha wannan riƙe su lokacin nan fa riƙe suke da sunna ko a mutu ko a rai. Su shidda ɗin nan lokacin nan kamin su sabu ƙari suna riƙe da sunna ko a mutu ko a rai, don haka ba su iya zama 'yan bid'a sai sun yi magana a kansu. In an haga ahlus sunna 10 sai a ce ka 'yan izala sun shigo garin ga sun yi su 1000 saboda haiba. An jefa musu tsoron ahlus sunna cikin zukatansu, an samu su haibarsu. Lokacin ta ana riƙe da sunnar, saboda haka ana sa ma sunnar kwarjini kamar da ake riƙe da ita. Yanzu kuma sai a za ana ja'in ja da ahlus sunna, wai aka ja'in ja akan sunna, ahlus sunna wa sunna ta amma ja'in ja aka yi da shi akan sunna.
Ya faɗi a faɗi, wai kariyar biɗa zai yi. Ɗan ahlus sunna yana kariyar biɗa. Ranar Juma'a ga ta hurce, kusan mun yi Juma'a wajen 12 da wani abu. Akwai wani bawan Allah da ya koma da nan kwannawa yake zama. Ya koma, alhamdulillah, ya koma wurin sana'a shi. Sai wani ɗan baƙin ciki, ɗan biɗa, ya zo yana cewa, to tun da kun dawo da Juma'a ko, to tun da kun yi Juma'a ƙarfe 12:30, to yanzu ƙarfe 2:30 sai ka tashi ka ba mu sallar la'asar. Shi ka ba da sallah wurin fa. Ya ce, a ba zan ba da sallar la'asar ƙarfe 2:30 ba, tun da ban ga hadisi daga Annabi ba. Juma'a da muka yi ƙarfe 12 da wani abu, hadisi mun ka samu daga Annabi. Ko ita la'asar ɗin, inda mun samu hadisi a yi ta ƙarfe 2 ko ƙarfe 2:30, da yi muka yi. Kun san wannan bawan Allah saboda ƙiyayya cin kwala ta yayi, ya ci kwala ta ba. Mutum ne wanda Allah ya ni'imta da gemi. Gemun da ma ya cira ga jikin shi ya kawo min dumbuwar gemun na gani, wadda ɗan biɗa ya hisge mishi, ya yage mai riga. Wai dole sai ya ba da sallah ƙarfe 2:30. Wallahi ni inda na san ɗan luko kake, wallahi ko bin ka sallah ban sake ban ko bin ka sallah. To kira ka ko lukuwan wa ya kira ya taho sallah wuri ne, bale ɗan lukuwa. Ai ba a gayyata kowa ba. Ko akwai wanda aka kai magoron gayyata cewa a taho masallacin lukuwa a yi sallah? Can dai in kana iya tahowa ka taho, in ba ka iya tahowa bakin ciki ya kashe ka. Don kana tare da bakin cikin, mun sani kana tare da shi. Hasada tana nan cikinka, tana nan tare da kai, kuma ba abin da za ka yi. Ahasiduhu ahasidahu mut inna aishaka an kadu. Sai dai ka mutu rayuwarka cikin kunci take. Duk da ka gaba wani abu na sunna ya ci gaba, to rayuwarka tana cikin kunci, kana cikin bakin rai. Sunna Annabi abba ka so ka gani, kuma wannan sunna ita ce kake gani ko cikin gidanka kuma sai ka gane da. Insha Allah ko gidanka sai ka gane ta, cikin yaranka sai ka gane ta, a matanka sai ka gani. Tun shi aka daɗe ana haɗa, oh wallahi in ki yadda ki yi sallah tare da lukuwa, wallahi ina sakin ki. Wai mata ta yake ce ma haka nan. Nan fa an yi haka nan. Wani ce mata ta, in kika yi sallah tare da lukuwa ina sakin ki. Lokacin sallah ya kuma ta yi sallar ta, kuma ya sake ta, amma ya ga obar ya bai da ita. Da ya ƙyale ta cika idda, yanzu mu ba wani ɗan lukuwa ita. Kuma ta gane inda ta tahi ya inda ta hito. Don inda ta tahi wurin sunna na, ta hito wurin biɗa, ta shiga wurin sunna. Wani ya ce mai ne wani malami cewa ban ba a ɗauka ku da mota ta a kai ku wurin idi, amma duk mai tahiya shi tahi, saboda ya ga abin ya fi ƙarfin shi. Suna nan suna faɗa. Wai ba ku yi mamaki ba bana yadda al'amari ya kasance? Wai bana ina malaman nan masu faɗa da mu akan wata, kamar an samu su ruwa. Wa kun ka ji baki ne bana? Masu harshe magana ganin wata ta mutu ko? Manya-manyan malamai mun san waɗanda ba su tare da mu, amma kuma ba su iya ce mana komi don sun san gaskiya muke a gai. Mun san manyan malamai na, Allah ya musu albarka, amma kawaicin da suka yi ga a ce suna tare da mu. Kawaicin da suka yi kenan, ga a ce tare da mu suke. Wani aka yi ɗauki azumi, wani babban malami ya ce, to wasu sun yi azumi da jita-jita, ba mu sani ba daɗa yanzu ko sallah da jita-jita za su yi, da jita-jita za su yi. To jita-jita na musulunci ko na biɗa? In dai jita-jita ta musulunci ta, to mun yarda. Wani bahillace ya zo ana karatun Muwaɗɗa, ya ce haddasana fulanin an fulanin an fulanin an fulanin, wani ya ji daga wane, wani ya ji labarta ma wane, wani ya labarta ma wane, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza. Aka gaba sai ce, ah, shi mallan da abin gade zita zita da kenan. Wani ya ji ga wane, wani ya ji ga wane, wani ya ji ga wane, sannan a ce a kai ga manzon Allah, ya ce to zita zita da. To in kana nufin wadda zita zita Kai mallan. To da ita mun kai, kuma duk mallaman sunna da wannan zita-zita in ta inganta suka aiki. In isnadi ya inganta, jita-jita ɗin nan ya inganta, ya sadu, kuma an ka binciki adalcin kowane daga cikinsu, aka binciki saduwar isnadin har ya kai ga manzon Allah, adili daga adili daga adili, ba yankewa har zuwa ga manzon Allah, to magana ta tabbata. Ba sai ka ga manzon Allah ba, ba sai ka ga sahabin ba, ka yarda in kai Ahlus sunna kake. Ai Ahlus sunna dole yarda zita zita in akwai isnadi ingantacce. In akwai isnadi ingantacce, zita zita dole ai aiki da ita. To gani manzon Allah za ka yi ka karɓa gare shi, ko sahabin na annabi za ka gani? Amma waɗanda suka karɓo har abin ya kawo gare ka, ka amince da su, saboda an riga an yi bincike, malaman hadisi sun binciki adalcinsu, sun binciki hifzinsu da dabɗinsu, sun tabbatar da lahiya lau hanya take. To in hanya ta samu lahiya, to magana ta tabbata. To ina yan falaki? Ina yan falakin ga yan wahalar banza, yan bid'a? Yaya an kai kun kai kwana? Yan falaki kun yi kwana, yan taurari kun yi kwana, yan hisabi kun yi kwana, a ga wata ku ce ba a haihe shi ba, kun yi kwana. In kun yi kwana ku halka, mu muna nan tsaye, muna nan shirye, mu zo a kabra da mu da ku, ku zo a kabra. Ko kwana na kun kai ko mutuwa kuka, ba mu sani ba. Jagoran ku na bata ya yi kwana ko ya mutu, ba mu sani ba. Ƙungiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ƙungiyar 'yan taurari, 'yan hisabi, 'yan falaki, in an zo an kabra, ƙungiyar manzon Allah ita take nasara. Mu muna bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, 'yan falaki ba mu tare da su. Kuma 'yan falaki, duk malaman sunna, khalafan wa salafan, duk malaman sunna ba su tare da 'yan falaki, duk malaman sunna. Sannan wanga shi ko ba wani abu ya dogara gare shi ba in ba falaki ba, sai ku ce a to sai a taho a bi shi. Wai a zo a bi shi a bar shi da Allah. A wallah ba mu bin mutum cikin bata mu bar shi da Allah. Ga inda Allah ya ce mu bi, sai ku ce wai a bi shi haka nan a bar shi da Allah, sai ka bar addinin. To wai abin ma abin tambaya, wane na ce ka bi shi dai na farko ta kuna har yanzu abin biya gare ka, wacce ka bi shi? Ba Allah an ka ce ayi mada'a ba? Wa ma atakum ar-rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Abinda manzo ya zo muku da shi ku riƙa, wanda ya baku, abinda ya hane ku ku bari. To yanzu wanda ya san wa ayar ka cewa a zo a bi wani ƙato a bar shi da Allah, mu bi wani ƙato mu bar shi da Allah ko cikin bata yake? Wani na ce haka nan wanga ra'ayi ba. Kai mu ɗin nan malaman addini, wallahi sunna ga ta annabi, yadda kuka ga sojoji suna kariyar ƙasa, ba su yadda wani abu ya shigo ya ɓata ƙasa, wallahi sunna ga ta annabi bakin rai muke da ita. Wallahi kwat taɓa ta muna taɓa shi, kwayo mata barazana, wallahi muna mai barazana, don wallahi ku huta. Kuma duk wanda muka jin mallami na sunna, in muna ma jin ka game da sunna, wallahi in ka taba sunna sai mu taba ka, ko ka gyara, ko ka gyara. Kamar abin da ya gwada da kaga ba lokacin da nema malam shugaba Balalau nasiha, kun ga ba son muna son shi, yana cikin waɗanda muka fi so cikin malaman ƙungiya, amma kuma in aka yi abin da ba daidai ba, dole ai nasiha, dole ai gyara. To yanzu mu muka zauna shekara kusan 20 da matsalar ga abin kunya da aka yi waccan shekara da aka yi waccan matsala, shekara 10 sha wani abu, wani malami cikin malaman sunna, har ma shugaban malamai ne na sunna, na Ahlus sunna wal jama'a, Ahlus jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, abin da ya ce munan Jalingo mun ga wata, kuna tun lokacin ya ce munan Jalingo mun ga wata, amma dole mu shugaba da'a. To wani shugaba gare ka kai Jalingo wanda ya yi manzon Allah? Mun tambaye ka, wani shugaba gare ka wanda ya yi manzon Allah, wane na? A kibiya, kibiya wadda a gare mu, wadda duk wanda ya ce sunna ca yana ce mai ca. Lokacin da Malam Idris Abdulaziz Saboda shi ko shina da ra'ayin baya da ra'ayin mu ga matsala, shi ko ya kasa yi mai magana. Don sannan kwacce mu sunna wani abu, wallahi Malam Idris Abdulaziz ne mai magana, yana cika shi. Inda wani ne wanda yake to amma mu yanzu shekara nawa mallaman ga sun kasa hitowa su taku su ce ba daidai muke ba, a yi zama da mu. Sun kasa, sun kasa. Don lokacin da yake haka nan muna sauraren mallamai, wa daidai ya mai ca malaman sunna. Ka ce kun ga wata nan Jalingo, kun ga wata, amma kuma dole ku yi ma shugabanni da'a. To wani shugabanni gare ku waɗanda sun kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Wani shugabanni gare ku? To mu ba yarda abban mai da ana wa shugaba ɗa ba, in ma ya zama shugaban, in ma ya zama ɗin, in ma ba sunana ba, a ce shugaban ne na ƙwarai, mun yadda ana mai da'a, amma ga saba ma Allah. As-sam'u wa ta'atu haqqun wajibun idza umira bi ta'ati Allah wa idza umira bi ma'asiyatin fala sam'a wa la ta'a. Wa ya faɗi wagga magana? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce saurarawa da da'a wajibi na idan aka yi umarni a wa Allah da'a, amma aka yi umarni a saba ma Allah fala sam'a wa la ta'a, ba saurarawa ba da'a. To ina ji tun da dai annabi ya ce in an kai horo a saba ma Allah ba saurara ba da'a. To don Allah ina tambaya ku. An ce a aji azumi saboda ganin wata, kuma wanda ya canga ya hi ƙaryanka manzon Allah na. Manzon Allah na ba abin wasa ba ne a wurinmu, ba mu san wurinka ba. Shi ya ce, sumu li ru'yatihi wa abdiru li ru'yatihi. Annabi ya ce haka ko ba annabi ba? To sai ka ce mu mun ga wata amma muna ma shugaba ɗa'a. To ɗa'an nan da kuka yi ma shugaba, shin a cikin saba ma Allah na ko a cikin wa Allah ɗa'a na? Ba a cikin saba ma Allah na ba? Saba ma Allah na. To kun ɗauki ku ture wanga hadisi na annabi, ku shure shi, ku yi ma shugaba ɗa'a ko da ya saba ma Allah, ku yi mai ɗa'a. Maimakon in shugaba ya kauce ku dawo da shi. Ai duk malaman addini kamata ya a ce sun zo sun ruhu, sun zo gidan sarki, sun zauna sun gaya mai kuskuren shi. Ina malaman izalu guda biyu duka? Malaman izalu guda biyu. Eh? Izala 1 da Izala 2. A matsayinku kukan gayyace shi wajen wasu abubuwa, misa ba ku gaya mai gaskiya? Misa ba ku waɗa mai gaskiya cewa aiki da yake da mallaman hisabi, mallaman falaki kuskure ne, ba aqida ahlus sunna bace, aqida yan bid'a ce? Misa ba ku gaya mai gaskiya? Ko ku malamai kun yadda da aqida, kun yadda da mallaman falaki, kun yadda da su? In kun yadda da su, ku haɗa muna. Kun yadda da aqida malamai hisabi cewa ana tabbatar da wata saboda hisabi, saboda hisabul falaki ana tabbatar da wata? To Imamu Malik ya ce duk shugaban da ke tabbatar da wata ta hanyar hisabi, Imam Malik ya ce wannan la yuttaba'u wa la yuqtada bihi, ba abinai ba a koyi da shi, inji Imam Malik. Imam Malik da kai ne ya faɗi wannan. To shi ko don falaki ne, waccan lokacin da aka ga wata aka zo aka yi sallah, ya ce ai an haɗa mini an ga wata, bai yarda ba. Abin da ya sa ko bai yarda ba, saboda wata su da aka ce an gane shi ba a haife shi ba, don watan an haife shi ne ƙarfe 9 da minti kaza, su ko sun ce sun ga wata wajejen ƙarfe 7, wai sadda sun haga watan, saboda haka ba a ko haife shi ba. To ranka ya daɗe, wa haife shi? Shin wai magana haihuwar daga wata hito ne tukuna? Da magana gani da magana haihuwa, wacce ta hito daga manzon Allah? Magana gani ta hito daga manzon Allah, sumu li ru'yatihi wa abdiru li ru'yatihi. To sai mu aje maganar manzon Allah ta gani, mu ɗauki ta haihuwa wadda duk ahlus sunna ba su bisa gare ta. Duk ahlus sunna wadda manzon Allah ya faɗa, gani ya faɗa, kuma da shi muka aiki. Kai ko ɗan haihuwa, ɗauki haihuwar. Wallahi in kana haka nan, muka tabbata maka In an kai 'yan shekaru ana taya, sai ka wayo ba ga kowa baya gare ka ba, har waɗanda sun ka bi ka ido rai sai sun dawo, sai sun gane insha Allah sun baro ka. Don addini ba a wasa da addini. Yan musulmi, Hassan al-Basri ya kai ya kawo game da raddin biɗa, kowane irin hanya ya bi, da kare kai daga biɗa, da mi da kuma ma'abuta biɗa. Yana kare kai ne daga biɗa da 'yan biɗa. Wato shina cewa shi Hassan al-Basri: la tujalis sahib al-bid'a fa innahu yumarridu qalbaka. Gakka yadda ka zauna tare da ɗan biɗa, yana sa maka rashin lahiya ga zuciya, yana sa maka kokanto ga zuciyarka, yana iya sa maka munafuci cikin zuciyarka in ka zauna tare da ɗan biɗa. Hassan al-Basri kenan. A cikin Alkur'ani mai girma akwai hani tsintsa bayyane daga zama tare da ɗan biɗa da mabiyin rai. Allah maɗaukakin sarki ya ce, in ka ga waɗanda ke kutsawa cikin ayoyinmu, to ka kau da kai daga gare su, sai sun shiga wata magana wadda ba wannan ba. In ko shedan ya mantar da kai ka zauna, sannan daga baya ka tuna, to ga ka ci gaba da zama tare da su, ka tashi ka bar wurin. Ga ka zauna tare da mutanen da azzalumai. Kaga dan biɗa azzalumi na kenan. Wala taq'ud ba'da zikra ma'al qaumi zalimin. Ayoyin Allah kammalullu sun ƙunshi sunayen Allah, wanda duk an kaji yana kutsawa game da sunayen Allah, yana musunsu, ko sifohin Allah, ko kuma yohintar da sunayen Allah ko sifohin Allah, ko misaltawa da tashbihi ga sunonin Allah da sifohin Allah, da masu korewar ƙaddara, da masu ƙaryatawa shari'a, waɗanda suke wulaƙantawa da ɗa'a Allah da ɗa'a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da masu yin ƙari a cikin addinin Allah, masu haddasawa a ciki, to duka waɗannan an haramta zama da su. Zama da su haram na, duk zama da su haram ne. Haɗuwa tare da su, wato da bayyanar da wajibi ne a ainihin ga a kuskura a zauna tare da su. Saboda mi aka gudun su? Don bayyanar da hushi a kansu. Don in ka zauna tare da su, bai nuna kayi hushi da ɗan biɗa ba kenan. Kuma hushi da ɗan biɗa wajibi ne. Don haka dole ne ka ƙaurace musu, ka rabu da su, don ka bayyanar da hushinka da su, da rashin yarda da abin da suke aikatawa, da kuma kariya ga mutunci da zuciyar mumini ga ta faɗa cikin ainihin tasiri da su, ga a tasirantu da bid'ar su, da tsayuwa wato cikin shubhohinsu. Saboda haka yake wajibi a ainihin nisanci 'yan biɗa, a ƙaurace ma 'yan biɗa, a guji 'yan biɗa. Wai kun san wani malamin sunna wanda ya sassafta game da al'amarin biɗa? Malamin sunna cikin magabata, wani na sassafta game da biɗa? Kun san shi? A taho ko tun daga sahabban Annabi har aka ga Shehu Usmanu, kai har yanzu malaman sunna na yanzu, wani na sassafta ga al'amarin biɗa? Wasu sassafta? Ba wanda ya sassafta. Aikin hajji, lokacin aikin hajji, Imamu Maliki ya tafi aikin hajji, ya zo ya tsaya a wurin Zamzam, ruwan Zamzam. Sheikh Usman ya kawo cikin Ihya Sunna, yace: wa waqafa Malikun inda Zamzamin fanada wa qala: ya ayyuhan nas, man arafani faqad arafani, wa man lam ya'rifni fa ana Malik ibn Anas, fa ana nazirun li kulli man hajja hadha albayt fa huwa ala bid'ah fala yu'yi nafsahu batila. Imam Malik yace, ya ku mutane, wanda ya sanni ya sanni, wanda ko bai sanni ba to gani, ni ne aka ce ma Maliku ɗan Anas, ni an Malik ɗan Anas. Me yasa ya faɗi matsayi ne? Don a karɓi maganar, don kowa san Maliku ɗan Anas babban malami ne na addini, imami ne. Sai ce, ni an Maliku ɗan Anas, to na tsayo nan ina mai gargaɗi ga duk wanda ya taho hajjin wanga ɗaki, kuma alhalin shi ala bid'atin, yana kan biɗa, Wa ana nadhiru li kulli man hajja hadha albayt wa huwa ala biɗa. Ni mai gargaɗi ne ga duk wanda ya zo hajjin wannan ɗakin yana bisa ga biɗa. To ina shaida mai cewa fala yu'yi nafsahu batila. Wallahi ga ya wahal da kan shi ga banza. Nan ya sassauta al'amarin biɗa. Gai ya wahal da kan shi ga banza, bai da lada in dai akan biɗa ya taho, bai da lada. Kowane aiki kai akan biɗa, wallahi baka da lada shi. Man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Lokacin da Sheikh Usman ya kawo ga hadisi, yace wanga hadisi ya kamata ya zan gaba ga idon kowa kuma a rinka watsa shi a wuraren nasiha. Sheikh Usman da ya kawo wannan hadisi a Ihya Sunna. Sannan akwai wata magana da Imam Malik yayi, yake cewa man hassana bid'atan faqad istadraka ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Man amila amal man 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 wato man hassana bid'atan, duk wanda ya kyautata biɗa kuma ya ga cewa tana da kyau, to ya ci gyaran manzo Allah. Man hassana bid'atan faqad istadraka ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya gyara biɗa ce tana da kyau, ya ci gyaran manzo Allah. Kun san abin da yasa ce ya ci gyaran manzo Allah? Don manzo Allah ta kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar. Ashe in kace ga ta ƙwarai, wa kawa gyara? Manzo Allah kai ma gyara. Saboda haka mu al'amarin biɗa ba mu sassautawa game da shi, ba mu sassautawa, ba mu ainihin ragewa. Yadda ta zo haka muke watsa ta. In hadisi ya zo daga annabi, da zafin shi za mu faɗe shi, ba mu yi maka kwaskwari mashi don ranka ya daɗi. In ƙur'ani na, haka muka sako maka shi da zafi ne. Eh, ‘yan zafi na, a'a, ba ‘yan zafi muke ba, ka ce ‘yan wuta na, ce ‘yan wuta. In kai adda wuta, ce ‘yan wuta na ma, ba wai ‘yan zafi ba. Zafi kan da zafi zafin nan mun ka ɗauka, kuma da shi za mu badawa. Ya izala da zafi mun ka ɗauko, kuma muna nan da zafin, kuma da zafin muka basuwa. Ko karɓe ta gare mu, da zafin ya karɓe da shi. Yasa baka iya sarrafar da mutum in ya gane sunna ta hanyar wajenmu, baka iya juya shi. Komai da kai ba juyawa. Ya karɓa da zafi, kuma da zafin zai riƙe. Saboda haka yan uwa musulmi, alhamdulillah, shekara guda gaba ɗaya sukutum da hurcewa watan Ramadan. Kala ana cewa saura wata kaza, saura wata kaza, saura wata kaza. Yanzu magana aka yi saura kwana 2 ko kwana 3 ko azumi ya ƙare. Yanzu magana aka yi saura kwana 2 ko saura kwana 3 ko biyu ko guda ko to biyu ko guda. Magana aka yi kenan inda za in kila ai azumi asibi da Lahadi, kila ko ai asibi ɗai. To mu ko nawa an kai ba mu da jayayya in dai an bi sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma abinda an matsalan mu, a ga wata gari kaza, a ga wata gari kaza, a ga wata gari kaza. Kai dan cewa jita jita na, mu sai mun bi daddakin duk inda aka ga wata. Kuma ahlus sunnan mu na garin su muka karɓar magana gare su. Sai sun je sun ga wannan da ya ga watan, sun sada mu da shi, mun yi magana, sun yarda da aƙidar shi, sun yarda da zama ne akan sunna, sannan mu sa shi cikin garuruwan da aka ga wata. Ba mu taɓa amfani da jita-jita ganin wata ba, sai mun taki tabbas, sai mun taki tabbas. Gari kaza sun ga wata, sai mu kira ahlus sunna na wannan garin. Muna da shugabannin sunna na wannan garin. Kai, garin ku an ce an ga wata, gaskiya ne? Sai ce eh, lalle gaskiya ne, bari in kira muku waɗanda suka gani, ni ban gani da ido na ba. Ga su, gawa ne, gawa ne, gawa ne. Kun ga wata tabbas? Suka ce mun ga wata. Tsakanin ku da Allah kun ga wata? Eh, mun ga wata. Kai shugaban ahlus sunna kake, ka yadda da imanin su, ka yadda da ahlus sunna na? Ce ya yadda. Kana yadda da magana su? Eh, na yadda da ita. Saboda haka yadda sun ka yadda, mu ma mun yadda. Haka muka lissafa garuruwan da aka ga wata, mu haɗa muku inda aka ga wata, sannan mu ce ku yi azumi ko ku yi sallah. To yanzu al'amarin ya fara, sai an samu matsala ai. Kwabbar sunna Annabi sai ya samu matsala ya jama'a. Yanzu saboda sanin shi sabbe ne yan an haɗi ba yadda. Kun ji farkon ɗauka azumin, kun san sarkin Kano ko? Sarkin Kano ya yi sanarwar ganin wata, kuma ya faɗi garuruwan da aka ga wata, kuma ya ba da umarni da yin azumi, amma ko ishara bai yi zuwa ga wanga sarkin ba.
Ko ishara bai zuwa gare shi ba. In kuna saurare kun ji wannan. Ya yi sanarwar ganin wata, sarkin Kano, mai martaba sarkin Kano. Ya yi sanarwar ganin wata, ya faɗi garuruwan da aka ga wata. Kuma amma bai yi ko ishara zuwa ga wanga ba. Saboda wanga ya saki sunna, sadda yana tare da sunna kowa biye da shi yake. Ah, to yanzu ba wai a ce biya annabi ta biya ta ba. Ko? To ko biya Abubakar na uku bai hibin shi ba? Muna tambayar ka, da bin ka da bin Abubakar na uku babanka wane he? Faɗa muna wanda ya he, a bi ka ko a bi babanka? Amma aje tun daga annabi, sahabbai, tabi'ina, tabi'i tabi'ina har zuwa, to muna tambayar ka, da bin ka da bin babanka Abubakar na uku wahi? Babanka Abubakar na uku bai taɓa ruhewa cewa yanzu an hurce karɓar ganin wata ba. Da rana ka ta yi sanarwar ganin wata ce kuma a ci gaba da azumi. Kai ko ƙarfe 9 in an ka zo sai ka ce a ai an ruhe ganin wata, an ruhe ganin wata tun da watan na gidanku na. Ka ce an ruhe. A ba kai adda ba. Iyaka ka waɗin mutane. To don me ka cewa wai an ruhe ganin wata? Manzo Allah ya taɓa ruhewa? Abubakar ya taɓa ruhewa da Umar da Usman da Ali, duk shugaban musulunci, shugabannin musulunci, akwai wanda ya taɓa ruhe ganin wata a ce wai yanzu ba a karɓa ganin wata tun da watan naka na ba a karɓa? Amma kuma ka gaba muna magana ga jahilan da ke biye da kai. Ya ce ai ganin wata, misalin ganin wata ya ce kamar ainihin ƙwallo ce. Ko kun ga idan an ka koje ƙwallo cikin raga, in alƙalin wasa bai tabbatar ba, to ba ci ba ne. Don haka ko an ga wata ko an ga wata, in shi bai yadda ba, to ba gani na ba. To kai a ɗan ƙwallo, mu ina ruwanmu da ƙwallo? Balle ka kwatanta mana ganin watan musulunci da ƙwallo. Kai ƙwallon ta dama shi yasa take cikin ranka. Mu in kace ƙwallo da kai, sai dai mu baka jikokin mu ku tai can ku yi tai. Su ma waɗanda ke da sha'awar ƙwallon. To misa haka mana kwatanta mana addini da ƙwallo? Ganin wata ka kwatanta da ƙwallo dan ɗaya ka mai da mutane kamar ba su abin da suke yi ba. Saboda haka mu muna kira gare ka, ka dawo a gyara. Ka dawo a gyara mu tafi tare. Ka dawo. In baka dawo ba kuma, to mu mun tafi daban, kai ka tafi daban. Mu mun bi annabi, kai ka bi ‘yan falaki. Wa a shugabanka? ‘Yan falaki. Wa a shugabanka? Malaman hisabi. Wa a shugabanmu? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa muka yi ma ɗa'a? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ya ce sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. Kai ko malaman hisabi sun ce ba a haihi wata ba, don haka ba a haihe shi ba. Kai ka bi mallamanka, shugabanninka, mu kuma mu bi shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba mun ce sai ka zo ka bi manzon Allah ba, amma kuma ba ka raba mu da sunnan annabi, mu bi ka, mu bi ɓatar da kake akan ta. Allah shirye da mu. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، لا شك أن إنكار البدعة واجب، وأن العمل بها مردود. ولنسمع إلى ما ورد في ذلك من الأحاديث النبوية والآثار الحديثية. ففي صحيح مسلم يقول الرسول صلى الله عليه وسلم: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. ويقول: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. فثبت بهذا الحديث الصحيح أن العمل المحدث في الدين مردود، والمردود باطل، والباطل لا أجر فيه ولا مثوبة، وما كان كذلك وجب إنكاره. وهذا عبد الله بن مسعود رضي الله عنه ينصح لأمة الإسلام كلها باتباع السنن وترك المحدثات من البدع، فيقول: القصد في السنة خير من الاجتهاد في البدعة. يريد أن عملا قليلا من السنة أفضل من كثير عمل مبتدئ غير مشروع والمسنون، لأن المشروع يثاب عليه الحسنة بعشر أمثالها، والمحدث المبتدئ يرد على صاحبه فلا يؤجر عليه ولا يثاب به، لأنه عمل غير صالح. وهذا حذيفة بن اليمان رضي الله عنه يضرب مثلا عجيبا في التحذير من البدعة، إذ أخذ حجرين فوضع أحدهما على الآخر، ثم قال لأصحابه: هل ترون ما بين هذين الحجرين من النور؟ قالوا: يا أبا عبد الله، ما نرى بينهما من النور إلا قليلا. قال: والذي نفسي بيده لتظهرن البدع حتى لا يرى من الحق إلا قدر ما بين هذين الحجرين من النور. والله لتفشون البدع حتى إذا ترك منها شيء قالوا تركت السنة. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وآله وسلم ومن سلك سبيلهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة الإسلام، إن الحسن البصري رحمه الله يذهب في إنكار البدعة والتحذير منها ومن أصحابها أبعد المذاهب، فيقول: لا تجالس صاحب البدعة فإنه يمرض قلبك. وفي القرآن الكريم النهي الصريح عن مجالسة صاحب البدعة والهوى. قال تعالى: وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره وإما ينسينك من الشيطان فلا تقعد بعد الذكرى مع القوم الظالمين. فآيات الله شاملة لأسماء الله تعالى وصفاته بالنفي والتعطيل والتشبيه والتمثيل ونفاة القدرة، والمكذبين لشرائعه المستخفون بطاعة الله وطاعة رسوله صلى الله عليه وسلم، والمزيدون في دين الله المحدثون فيه، فكل هؤلاء تحرم مجالستهم والاجتماع بهم إظهارا للسخط عليهم وعدم الرضا بصنعهم وحفاظا على سلامة قلب المؤمن من التأثر ببدعتهم ولوقوعه شبهتهم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. فصلوا يرحمكم الله.